To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɗan hutu na takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin da za mu kawo muku shiri ne irin na ado da kwalliya. Wannan karan kuma abokiyar aikina su muka taɓo, domin za mu kawo muku wannan shiri ne akan irin jakankunan nan da mata suke riƙewa. Ina taki?
Kai kullum azarbaɓi gare ka. Yanzu ka riga ka gaya wasu, sai ka kora mazan su tashi kenan.
To ai kin san shi namiji kuma abin da zai so ya gani shine mai siyowa.
To bari mu je mu ga.
Zai tsaya ya gani wacce ce taimar yau yau ɗin nan ya ba da kuɗi. To ga shirin nan yadda ya yake.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shahararren shirinmu mai taken ado da kwalliya. Mai gabatar muku da shirin har kullum Fatima Usman. A yau shirin namu dai kowa ya san jaka yana da matuƙar muhimmanci musamman ga rayuwar mace. Kuma yana da matuƙar amfani ta fannoni da dama musamman a wajen mata. To shin menene wannan jakan? Menene amfanin jaka? Sannan kuma menene shi kanshi muhimmancin jakan? To masu kallon mu, sai ku biyo mu ku ji daga bakin shahararriya kuma masaniya akan tsare-tsaren ado da kwalliya. Hajiya Samira Abubakar, ga ki a riƙe da jaka, kuma yau duk bayanan namu akan jakankuna ne.
Wannan dai jakan 'yan mata ne suke riƙe shi. Kuma yadda kika ga na riƙe haka suke riƙe shi.
To shi jakan shi menene shi?
Jaka yana da muhimmanci a rayuwar 'ya mace, kuma kamar abokiya ce in mace ta riƙe. Dan mace kamar tana tafiya ita kaɗai ba abokiyar tafiya, in ta riƙe jaka kamar abokiya take.
Kina ganin jaka yana da wani tasiri a cikin kwalliyar mace?
Jaka yana rufa mace asiri. Na ɗaya, kin ga mu mata an san mu da yadda komai ko ina. Kin ga yanzu in kika riƙe jaka, in kuɗinki a ciki, handkerchief ɗinki a ciki, in ma ke 'yar boko ce, handout ɗinki na ciki, komai naki na ciki. Kin ga ba wanda zai san abin da yake ciki, ya rufa miki asiri kenan.
Za ki ga jakankunan kuma kala-kala ne. To su waɗannan jakankunan ya ire-iren su yake?
Kin ga jaka akwai ƙarama. Ƙaramar yawanci suna amfani da shi ne a wajen biki, kamar party inda suke kiran shi. Kin ga kamar irin wannan haka. To irin shi ake amfani da shi wajen biki kamar dinner, kin gane? Irin wannan suke amfani da shi. Kuma yana da chain a ciki, ya danganta. Amma yawanci amarya ki ga haka za ta riƙe shi.
Shi kuma amfaninsa menene ake sanyawa a ciki?
Biki kamar kuɗi, kuɗin liƙi, kuɗin liƙi da wayanta.
Kuɗi.
Shikenan iya abin da zaki sa a ciki saboda cikin shi ba shi da girma.
Eh, gaskiya bai da girma.
To shi kuma wannan 'yan mata ne suke sa shi kamar in zaka fita unguwa haka sai ka ɗan riƙe haka. Kuma kin ga yadda na riƙe shi haka ake riƙe shi. Sannan kuma ba ta so ta riƙe wannan hannun, yana da wani hannu a ciki wanda zaki iya rataya shi da wannan da wannan.
Yana da wani hannu bayan wannan kenan?
Bayan wannan yana da hannu ban da wannan hannun na ciki, sai ki sa shi a nan da nan. Sannan kuma wannan kuma iyaye ne suke riƙe shi. Kin san iyaye su ba sa son abin da ka riƙe haka, a'a, sun fi so su rataya shi haka a hannu.
To amma shi wannan jakan na ga bai kai wannan girma ba. Shi wannan me za a iya zuba a cikin shi kenan?
A'a, shi ma cikinsa na da girma. Shi ma cikinsa na da girma. Kin ga?
Yana da girma.
Cikinsa na da girma. Kawai dai 'yan mata sun fi gane su riƙe abu ɗan shi ba ƙarami ba, shi ba babba ba. Su kuma iyaye sun fi gane su riƙe abu ƙato. Dan in ka gansu da shi ma ka san iyaye ne.
Sosai. To amma bayan shi wannan sunan clutch ɗin da kika faɗa, baki ƙara mana wasu sunan jakankunan ba, na san suna da sunaye da dama.
Kin ga wannan kaman wannan jakan, in kin ga budurwa ta riƙe shi ko, suna kiran shi kaman I may pass the night. Zai kasancewa a cikin shi ta sa riga kaman kashi biyu da irin kayan da za ta yi amfani da shi, kuma kila ba za ta dawo a ranan ba, za ta je ta kwana a wani guri ko maybe za ta yi tafiya. Kin gane? Shi ne suke kiran shi.
Shi wannan kenan.
Eh. Shi kuma wannan kawai bag ne ƙarami, portable bag. Kamar ƙaramin dai jaka ne, 'yan mata ne suke amfani da shi. Kuma irin product product ne, kowane jaka yana da sunan kamfanin shi.
Shi dai wannan To amma wane kira kike ganin zaki wa mutane musamman waɗanda ba sa son amfani da jakankuna?
Gaskiya ai mace ma da bata amfani da jaka bata cika mace ba. Sabida jaka yana ƙara wa mace kwalliya. Da yanzu kin gani kamar yanzu ne in na aje jakan nan zaki gane cewa wani abu ne bai cika a jikina ba. Amma in dai yanzu da kin gani jaka kin ga ai na cika.
Amma kina ganin jaka yana ƙara martabar kwalliyar mace?
Sosai ma.
To wane kira zaki wa matanmu na gida, musamman waɗanda ba sa son amfani da jaka?
A'a, su dage su dinga amfani da jaka, ba dole sai sun yi amfani da babba kamar wannan na iyaye ba. Akwai ƙanana na zamani kamar wannan. Kuma kin ga wannan amfani shi, kin ga in baka son ma ƙaramin hannun nan, yana da dogon hannu.
Ko akwai wani hannun bayan?
Eh, Da ne jakan da ne zaki samu kiga bashi da hannu, bashi da hannu biyu. Amma irin wannan jakan zaki gan shi ga hannun nan kamar zaki je biki, in kuma ba biki zaki je ba, kina so ki rataya shi, sai ki ciro na cikin, sai ki sa a nan, sa ɗayan a nan, sai ki rataya.
To Hajiya Samira, mun gode.
Ni ma na gode.
To jama'a masu kallon mu, mun dai ji bayanai akan jakankuna daga bakin Hajiya Samira. Kuma da fatan kowa ya ji kuma zai yi amfani da maganganun da ta faɗa.
Shirin muke nan na ado da kwalliya kuka gani, inda yau aka taɓa kan jakar hannu ta mata.
Wato 'yar mutanen Toro ta yi aiki.
Ka san jakar nan tana fa da muhimmanci. Ni gaskiya ko da yaushe ina mamaki in na ga namiji kawai yana tafiya haka nan.
Ƙwarai da gaske.
To ba ku da buƙatar A jihu bai muku nauyi da gaskiya jaka na da muhimmanci.
To ai mu kullum da jakar mu. Ga su nan.
Gaskiya wanda ya kirkiro jaka, Allah ya mishi albarka.
Haka ne?
Kwarai da gaske.
To amin.
Yanzu jama'a sai ku biyo mu, an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Sai mu je zauren mu na harshe mu ga wani darasin yau za mu ɗauka.
Tare da Yakubu Liman.
Liman.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Ga wanda suke bin mu a cikin wannan shiri, muna duba ainihin fasaha da zalaƙa da azanci na ainihin wannan shi harshe namu na Hausa, alhamdulillahi. Tare da baƙonmu a kowane lokaci, Malam AG Imam. Malam, barka da zuwa.
Malam, salamu alaikum.
To alhamdulillahi, ga waɗanda suke bin mu, nake so in jaddada tuna musu cewa a shirinmu da ya gabata mun taɓo wani abu daga cikin tarihin asalin Hausa, kuma mun jingine wannan batu. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya waccan, wato a cikin karin harshe.
Wato akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Sayyidina Nu'man bin Bashir, wato misali sahabin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito wani hadisi da yake cewa shi haram, wato halal a bayyane yake.
Na'am, na'am.
Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Na'am.
Sai ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kasirun minan nas.
Na'am, na'am. Mutashabihat, haka yake. Na'am, na'am.
To a nan sai na ɗauki wani hadisi cewa tunda an ce akwai wato shi halal a bayyane yake, to akwai bayyanannan karin maganganu yan halal wanda in ka ɗauke su zaka ga nasi ma ƙarfafa su yake.
Na'am. A bayyane yake. Mhm. Na'am. Na'am, na'am.
Yana suna karfafan nasi, yana ƙarfafa su ne, ko kuma sai ka gama gundarin manasin ne mala.
Mm, mm, mm. Na'am.
Shi yasa Allah ya ji kan Malam Shehu Umar Abdullahi na Jami'ar Bayero ta Kano, ya ce Bahaushe yana yin magana sai ka ga nassi kawai yake amfani da shi.
Amin, na'am, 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 na'am. Na'am.
Wannan ya nuna maka irin zurfin ilimin addini na Islama da Bahaushe yake da shi.
Na'am.
To irin waɗannan su ne nake cewa halattattu ko kuma 'yan halal.
Na'am, na'am. Mm. Na'am. To, na'am.
Yanzu misali da ake cewa babban wa uba.
Babban wa uba, haka ne.
Madalla.
Na'am.
To aka ga akwai ana cewa wato al-akbaru min al wato wato haqqu kabir al-ikhwati ala sagirihim ka haqqil walidi ala waladihi.
Na'am. Na'am.
Wato haƙƙin babban wa a cikin a dangane da ƴaƴansa ga annansa, to kamar haƙƙin uba ne akan ƴaƴansa.
Mhm. Mm, mm.
To kaga a nan wurin kaga sai kaga kamar yawwa, madalla, madalla, madalla.
Na'am. Sosai fassara ƙwarai kuwa. Ita shi aka ɗauka a Hausance kuma aka yi azanci aka fito da shi ƙarara. Na'am.
To kaga yanzu da Bahaushe yake cewa abin da ka shuka shi zaka girba.
Ya ka girba haka.
Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara.
Haka yake. Na'am, na'am.
Har ma mawaƙi yana cewa wa ba za a shuka duma ba a durƙusa a ɗauki kabewa ba.
Na'am. Ba zai yiwu ba.
Ka gani, wato suna cewa wato abin da ka auna, wato kamata dinu tudanu, wato kamar yadda kai haka za a yi maka.
Na'am. Haka ne.
Wabil kailin ladhi takilu tuktalu, da kuma kwanan da ka auna da shi za a auna ma.
Mhm.
To kaga a nan gurin karin maganar Bahaushe cewa abin da ka shuka shi zaka girba, kaga nasi zahiri yake nunawa.
Shi za ka girba. Haka ne, haka ne.
Haka su zancen abokin barawo barawo ne.
Na'am.
Ai kaga idan ka duba zaka ga wato zamantakewa yau da gobe suna cewa fa innal mujawarata mu'siratun la mahalata.
Mm, na'am. Na'am.
Ita wato makokantaka tana da tasiri ba makawa.
Mm.
To Bahaushe ma yana ganin in kana zaune da mutum yana da wani mummunan hali, to kai ma sai ka zama irinsa.
Mm.
In kuma kyakkyawa ne shi ma sai ya juyo da kai.
Haka ne, yau da gobe ya fi gaban wasa.
Yawwa, yawwa, suna cewa wai anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu Fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi.
Eh. Na'am. Na'am.
Fa in kana za sharrin fa janifu sir'atan wa in kana za khairin fa qarinu tahtadi.
Na'am. Na'am.
Wato kar ka tambayi mutum wai waye su waye abokansa.
Na'am.
A'a, duba ka ga da su waye yake yawo.
Haka ne.
Idan yana tafiya da mutanen kirki, to ka kusance shi, wannan mutumin zaka ga shi ma zai zama mutumin kirki.
Mutumin kirki ne.
Amma in ya zama da mutanen wato munanan abokai ke tafiya, to guje shi, domin sai ya zama irinsu.
Yake yawo. Haka ne.
Yawwa.
Komin daren daɗewa.
Komai daren daɗewa. To saboda kaga irin waɗannan malam za ka yi ta samun su, wato su zancen a ce so hana ganin laifi. Mutum yana son sai kaga baya, in kana son abu sai kaga ba kowa ne yake zuwa ya bayyana laifin abin nan ba.
Haka ne.
To za ka samu irin akwai kamar Imamu Shafi'i yana cewa wai, wato akwai inda yake magana cewa wa ainur rida an kulli aibin kalilatun kama anna aina sukhti tubdil masawiya. Wato ita idan da mutum in mutum yana son ka, to koyaushe shi ido na masoyi rufe ganin laifi yake.
Baya ganin laifi. Haka yake, ake so hana ganin laifi.
Kamar yadda yawwa, wanda kuma idan aka samu akasi, to fa kuma mutum ka tsane shi a wace mutum sai a ce wai in ya faɗa ruwa sai a ce wai ya tada kura.
Haka yake. Na'am. Mhm. Ya tada ƙura, haka saboda tsananin ƙiyayya ba za a ga alhairi a tattare da abun ba.
Yawwa malam, yawwa. Sannan kuma ba za a gani ba.
Haka yake.
Sannan kuma idan farauta ta ƙi, wato karen mutum wai sai ma'adal wannan ina fa wannan kunkuru ne ma zai tsere masa.
Na zomo ya guje mishi. Au, haka ne fa, kunkuru babban magana.
To kaga ai to malam waɗannan yawa, to malam suna nan da yawa, ya tsere wa mutum.
Ina ruwan jirgin dankaro. Aka ce kunkuru ya fi kare gudu, ya fi kare gudu, Allah na tuba.
Ai kaga da mamaki.
Wannan ya zama.
To wannan yanzu malam muka duba waɗannan da wasunsu, za mu ga nassi ne ke sosai ƙarara.
Eh, na'am. Na'am.
To haka idan muka dubi kamar waɗanda suke su kuma ba halattattun ba, za ka ga ana ba wa wani abu tasiri wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya cancanta a bawa.
Na'am. Na'am. Mm.
Za ka ji ana cewa wato bakan gizo kai ba Allah ba, wai amma ya hana a yi ruwa, sai a faɗi sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
To aka ga wannan kuskure ne ba ƙarami ba.
Babba, babba, babba.
Ka gani, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika la.
Mm. Na'am.
Wato duk abin inda Allah ya buɗe wa mutane wata rahama ko jin kai ko ruwan ma yana ciki ai, to ba wanda ya isa ya hana.
Mm. Na'am. Haka yake.
To kaga a nan wurin wato in kuma Allah ya kame bai bayar ba, to ba wanda ya sai bayar.
Mm.
To a nan gurin kaga Bahaushe sai ya ce wai shi bakan giza wai shanye ma ruwan yake.
Ya eh. Aka ce aka
Saboda haka shi to kaga wannan da kuskure bala.
akwai kuskure a ciki.
To haka kuma masu magana cewa dodo ɗaya ake yi wa tsafi suna ganin kamata a kyautata, ko dai a ce duk guri ɗaya za mu.
Na'am, na'am. Mhm. Duk guri ɗaya za mu, na'am.
Eh, mai shiga ban ɗaki ya game da mai kwasar kashi ba, ya ce ai duk guri ɗaya za mu, manufa duk dai ban ɗakin za su je, wannan na zuba yana wannan na to saboda haka idan muka da mai kai to malam muka dubi irin waɗannan, yawwa, to zaka ga irin su a ce wani bai san annabi ya faku ba.
Kowa wani yana ikon Allah da mai kaiwa da mai karɓewa, ikon Allah. Allah akwai hikima a nan. Eh. Na'am.
To ana magana cewa wannan asalin karin magana din daga gurin Laraba aka same su.
Na'am. Mm.
Lokacin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya koma ga rahamar Allah subhanahu wataala, to sai ya zama wato kafiran, wato mushrikai na wannan lokacin, sai su in sun ga musulmai suna yin ibada, suna sallah, sai su ce ah, kai yanzu har yanzu addinin baka san wani ya to wani su a gurin su madalla.
Alaihi salam. Na'am, na'am. Na'am. Mm. Ba ya ɗauka su ake bautawa.
To shi sa har ma Sayyidina Umar Abubakar ai yake magana ko man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut.
Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am, haka yake. Na'am, na'am.
Saboda haka in mutum manzo sallallahu alaihi wasallam yake dan to manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa yawwa.
Eh, shi yake addinin ba ya koma ga Allah. Haka yake, haka yake.
Idan kuma Ubangiji subhanahu wataala to shi wannan madalla.
Eh, to shi ya sani rayayyen sarki ne baya mutuwa. Haka yake.
To kaga a nan wurin malam shi ma sai suke ganin bai kamata a riƙa cewa baka san wane manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, da sai dai a kawo wani dai ko wata dai magana, ko kuma a ce kai har yanzu baka san inda kanka yake jin maka ciwo ba.
Na'am, na'am. Mm. Baka haka yake, baka sani ke ƙwarai kuwa.
Wato irin wannan dai malam, madalla malam.
Ko har yanzu baka daina wannan ta'ada ba, ko har yanzu baka daina wannan hali ko wannan ɗabi'a ba.
To in kaga wannan ma ai kaga aka ce ma za a yi wannan ma sai a ce magana ce kawai, amma har yanzu baka san inda kanka yake ma ciwo ba.
Haka ne.
To ai kaga tafi kama da karin magana.
Haka sosai tafi kama da karin magana.
Yauwa ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To da irin waɗannan malam.
Na'am.
To shi kuma wato malam karin magana mai rikitarwa ko mai shubuha ɗin nan nake cewa, to shi kuma a nan gizo yake yin saka.
Eh. Na'am. Mm, mm. To.
Wato wasu karin maganganu ne waɗanda wato a zahiri idan aka gansu za a ga kuskure Bahaushe yayi, amma kuma ba kuskuren yayi ba.
Mm. Mm. Na'am. To.
Eh, wato misali suna cewa da wato misali da mai a cikin gyaɗa sai dai rashin matsa.
Haka ne.
Yawwa malam, kuma da magani a gonar yaro sai dai rashin sani.
Mm. Da wani yaro, rashin sani.
Wato sai ka musamman kaga kamar ko masu wa'azi ko malaman mu haka masu fatawa da sauransu, to suna fuskantar wani abu, wato sai kaga suna cewa waɗannan karin maganganun da Bahaushe yake faɗa ko haramun ne ko kafirci ne ko ba su cancanta ba, to waɗannan su ake kira rikitattu.
Na'am.
Domin a can hadisin ma cewa la ya'lamuhunna kasirun minan nasi, da yawan mutane ba san su ba.
Na'am. Ba sani su ba, haka ne.
To haka su ma waɗannan karin maganganu da yawa wasu ba san su ba.
Mm. Mm.
Kallon da suke musu daban, shi kuma kallon da Bahaushe yake musu daban. Shi yasa nake kiran waɗannan wato karin maganganu rikitattu.
Na'am, na'am. Rikitattu. Na'am, lallai fa kan akwai rikitarwa idan aka zama an kasa gane ma'ana, kowa yana ba da tasa fassara kuma a baibai an kauce daga ainihin dalilin da yasa aka samar da su.
Yawwa malam, yawwa madalla. To aka ga abu ya zama rikice. Madalla. To saboda kaga ashe mana a nan wurin sai ya zama sun rikitar din.
Ah, haka ne.
Kuma sai ya zama abin da nake ambatar su da shi wai ban tafin makauniya.
Mm.
Malam, idan makauniya za ku tafa da ita, ita sai ta yi gabas da hannunta, kai kuma sai ka yi yamma saboda ba ganin ka take ba.
Mm. Yamma sosai kuwa.
Ko kuma da shan makauniya, ita ma in za ta da shi kan sama kasan mai jijiyar ba shi ake dasa ba, to ita gogar taka sai ta daga saman sai ta dasa wajen wani.
Na'am. Mhm. So, haka yake.
To wannan shi nake ambata irin wannan. Malam, karin maganganun nan suna da yawa.
Na'am. Na'am, na'am.
Yanzu misali, akwai bayan karin maganganu akwai kuma maganganu ma na Bahaushe.
Mm. Na'am.
Wani a gurinsa ba za ka ce Ubangiji ba, wani a wurinsa ba za ka ce ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin a gurinsa akwai wani babban malami limami a nan garin mai tafsiri yake cewa in ka ce ma'aikin Allah to waye aka aiko, waye ya aiken
Mm. Alaihi salam, na'am. Na'am. Hmm.
ma'aikin Allah? Wai sai dai ka ce manzon Allah, amma in ka ce ma'aiki to wato kenan wanda aka aiko din shine ya aiken kenan.
Mm. Mm.
To kaga wannan kaga akwai rikitarwa, kuma akwai sawa kai rigima kawai ana zaune kalau.
Akwai rikitarwa shi. Akwai rikitarwa.
Wannan shine ake cewa rigima, wato faɗa da mai gari ran sallah, ko ba gaskiya ba mala?
Na'am.
To mala, akwai magana cewa idan gemun dan uwanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwa.
Ikon Allah, na kama da wuta. Haka yake.
Sannan akwai yawa, kafin zo kan magana, akwai magana gaskiya yar Allah.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda ba su yadda ka ce gaskiya yar Allah ba, domin kai wannan suna ganin kamar mutum ya yi ya ga Allah.
Kamar an danganta ya na'am.
To Bahaushe ba haka yake nufi ba malam, ba haka yake nufi ba, ba haka. Duk waɗannan da za a bi su a hankali za a fahimci cewa duk abin da Bahaushe yake nufi daban, abin da wa'ancan mutane suke nufi daban.
Na'am. Na'am.
In muka zo zancen karin magana, ana cewa mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci.
Na'am. Mhm. Na'am.
Sai a ce wai sai dai a ce mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru.
Mm.
Ka ji fa? Wai har wani ma yake cewa wai ai in aka yi haka to me yasa ba za a koma zaman matan sahabbai da kuma zaman gidan manzo sallallahu alaihi wasallam?
Alaihi salam.
Yaya za a ce wai in sun yawa gida ya ɓaci?
Na'am.
Wannan takalan gula matsi ne, wai gaida uwar saurayi a kasuwa.
Mm-mm.
Me ya daren gamin kifi da kaska? Me ya kai alkyabba gidan buduku? Kowa ai da mutanen sauja ya ga toka ko akaram kalla. Shi Bahaushe yana magana ne akan matansa.
Lallai haka.
Shi ma in Allah da hankali dai muka zo za mu tsatsefe sai mu gani.
Lallai. Na'am, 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 na'am.
Haka malam suna cewa idan gemun dan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa, wai sai a ce a kuskure Bahaushe, sai da a ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta wai ku haɗu wai ku taya wai kaga wannan yawwa malam, ai kaga wannan su da dai suka fahimci haka.
Na'am. Na'am. Ku taya shi ku kashe. Ku kashe wa. Amma ni ma ina ganin da za a so da so samu ne kar mu yi nisa tun da gashi an gano bakin zaren, to ina ganin zai taimakawa masu kallon mu da sauraron mu irin aka tsatsefe din aka warware.
Na'am, yawwa madalla.
Saboda a ringa tafiya ana tafiya da gyara ba ana tafiya da gyara da.
Ana tsefewa. To a gaskiya abin da zan fi so yanzu mu fara, yanzu mu ɗauki wannan karin magana na cewa mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci.
To shikenan. Na'am. Eh, shi me asalin karin magana me yake nufi?
Madalla. To akwai karin littafi da ake ce masa Labaran Da da na Yanzu.
Na'am.
A can baya a shafi na wato misali na 202 a karin magana na 27 a cikin littafin da aka buga shi a 1968.
Mm. Na'am. Na'am.
To shi wannan ya sunansa littafi na Labaran Da da na Yanzu, to cewa sunansa Khurasa Dangin Shaiɗan, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci.
Labaran da da na yanzu. To. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga shi mu takaita mu muke cewa in Khurasa sunansa Khurasa Dangin Shaiɗan, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci.
Na'am. Na'am.
Bahaushe yana magana ne akan matansa.
To.
To matan nan malam guda, ko dai a samu mace ta zama wato budurwa, ko kuma a samu bazawara, ko kuma a samu wato misali ya sunanta tsohuwa, ko kuma a samu budurwa.
Na'am. Na'am. Mm. Tsohuwa. Haka yake.
To sai suka ce asalin kalmar mace wai daga idan ka bi ta tata ka mace, in dai ka bi ta ra'ayinta to macewa za ka yi, sai ya zama mace.
Mm. Na'am. To. Na'am. Na'am.
Saboda kawai kana binta mutuwa ta same ka sai dai yadda ta yiwu, wai na guda ɗakin mayya. To shi da saboda haka macen kenan.
Na'am.
Sai kuma aka ce ita kuma wato budurwa, wai a budurwa a jikinsa.
Ikon Allah.
Ai budurwa in ka dubi jikinta zaka ga ruwan jini ne, kamar in ka samu allura mana kana cikawa tsal sai ka ga ruwa na, to a budurwan jini a jikinsa.
Ikon Allah. Na'am. Na'am.
To, wato sabo ne dai bai tsufa ba, ana danganta shi da sabo.
Madalla, kuma a cike wato a cike yake da ruwan jini.
Na'am.
Yawwa, to kamar wani abu da ake ce masa budin ruwa, shi kuma a daji ake samun sa, mai kama da wato wannan abin kankana ko mai kama da wani abu taushe, wani abu da ake taushe da ita.
Na'am. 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 Eh, kabewa.
Kabewa.
Na'am, kabewa.
Idan mutan da idan sun yi tafiya da ba an shiga daji an rasa inda za a samu ruwa, to irinsa ake samu a fasa, sai a samu ruwa a cikinsa, saboda haka sai a sha.
Na'am. To. Na'am. Na'am.
To wai wannan saboda ita ma mace in tana wannan matsayinta na budurwar, to jikinta gaba ɗaya wato zaka gan shi limi-limi mala, wanda yake saɓanin na tsohuwa wanda ita kuma daga tsotsuwa ne.
Mm. Na'am. To.
Ai tafiya jinin yake yana tsotsewa sai kuma ya madalla mala.
Yana tafiya, yana tsotsewa, yana tsotsewa saboda wahalar yau da kullum, wataƙila ma da hayayyafa.
To kaga wancan akwai ruwan wannan kuma ta ba idan zaka ta tsotsan ai.
Na'am, na'am, na'am. Fatar ma ta bambanta daga gani sosai.
Yawwa, to sai kuma me? Sai kuma zancen bazawara.
Na'am. Na'am.
Bazawara ita kuma ai da ana haɗuwa da mata ne a dandali idan za a yi zance ko budurwa za a yi zance da ita.
Na'am. Na'am. Eh, na'am.
To ita kuma wannan ta taɓa zuwa gidan miji ta yi aure, sai ta fito sakamakon wani abu.
Na'am. Na'am.
To sai ya zama na cewa ba za ka je can dandali ka neme ta ba, sai dai a same ta a zaure.
Eh.
To zaure shine matabbatar ta, domin ka ji za ka magana a madalla.
To. Na'am. Za a zo zaure, ba za a je dandali ba.
To idan aka ce ba Kano me ake nufi? Wanda yake a to ita kuma ba ɗin nan ai wata aba ce, wato wani abu ne da suke ce masa ɗafa goshi.
Mutumin Kano, wanda yake Kano. Na'am. Na'am.
Wato ana danganta wanda ya zo daga guri ne ko yake zaune a guri da wannan abun.
Na'am.
To ita ma tunda a zaure ake samunta sai zama ba zaure, sai to sai zama a'a ai mace ce.
Mm. Bazaure ga namiji.
Yawwa, to amma ita sai zama ba zawara, wato wadda a zaure ake samunta.
To. Na'am.
Shi yasa soro da zaure yake da bambanci.
Na'am.
Ai zaure malam ana yin ka'idar sai ya zama ya tsaho, sai can ya zama an yi masa wani ɗan kwarmi a gidajen Hausawa da wadatattu.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Saboda me? Shi zaure duk irin zancen da za a yi to ɗauki magana yake na kaiwa sama, ba za a ji madala da buto a sama.
Na'am. Mhm. Shi ne ake mishi wannan ɗan boton haka kamar an kifa ƙoƙo. Na'am.
To kasancewar shi bazaure in ya zo dama ya san aure, ita kuma bazawara ita ma dama ta san aure, maganganunsu za su bambanta da na sauran 'yan mata da saurayi da budurwa.
Mm. Na'am. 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 Na'am, na'am, na'am. Da budurwa, na'am.
Saboda shi saurayi shi ai ana cewa mai sauran rai, wai ana sa ran zai daɗe yana rayuwa, eh sai zama saurayi, amma mai sauran rai.
Mm. To. Shi ne ake cewa shi Allah.
To wannan ba saurayi ba ne, saboda haka duk zantukan da za su yi a zauren nan ba za a ji me ake, sai ka ji kuku
Na'am. Ba za a ji abin da suke faɗa ba. Saboda wannan hikima ta wannan lokaci.
madalla malam. To shi kuwa budurwa, saurayi da budurwa na masu yan gadan gadan dama ba a taba aji
Masha Allah. Budurwa. Na'am, na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Shi sa ma ake haɗuwa a dandali.
madalla malam. To a gurin Bahaushe mace matar Bahaushe ita yake ɗauka da wancan magana cewa in ba ku ba gida, in kun yi wa gida ya ɓaci.
Na'am. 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 To. Na'am. To alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Yawwa malam, yawwa
Gashi mun ɗauko gangara da bayani kuma gashi lokaci ya yi halinsa. Jama'a a tara nan gaba tare da ni Yakubu Liman da kuma baƙonmu na yau Malam Abdullahi Garba Imam. Insha Allah. Malam ayyau muta ayyau majana sallama.
malam, Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri.
To masha Allah jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, shirinmu kenan na harshe kuka kalla tare da Yakubu Liman, da fatan shirin ya ilmantar, ya ƙayatar kuma ya fahimtar da al'umma.
Ƙwarai kam.
Yanzu kuma kamar dai yadda muka saba, shirin nan ko kuma ɗan wannan zagayen ne zo mana na hutun rabin lokaci. Kada a gusa daga gaban akwatunan talabijin domin Arewa 24 ta shirya ta kuma zage dantse wajen kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa.
Ai baka sani ba, wannan hutun takaitaccen lokacin kai ke tafiya.
Na.
Masu kallon mu suna nan zaune.
Haka ne? Na fa ga wata yanzun nan gata nan ta tashi.
Ƙwarai da gaske. A'a, ina.
Gata nan, a to ta dawo. To, a ɗan dakace mu kaɗan.